Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannan mu da sake kasancewa da ku a wannan channel, amma muna roƙon ku da idan farkon shigowa ne kai ko ke farkon shigowa ne, da ku yi mana subscribe, kanan daga bisani ku danna mana alaman ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a koda yaushe. Amma da farko, gyara zama domin jin cikakken abin da muke ɗauke da shi a yanzu. Wata likita kuma ƙwararriya a fannin sha'anin lafiyar mata ta ungozoma da ke aiki a babbar asibitin Ibute ta yi bayani tare da bayyana dacewar hutun saduwa ga mace har zuwa aƙalla tsawon mako 6 bayan haihuwa. Ta bayyana hakan ne a cewar wahalhalun haihuwa tare da yanayin haihuwa da suka hada da zafin haihuwa, ƙarancin ƙarfi da kuzarin jiki, tiyata wasu lokutan da kuma ƙarancin sha'awar saduwa daga ɓangaren mata na daga cikin abubuwan da ke sanya buƙatar jinkinta saduwa har sai bayan mako 6. Yayin da aka samu tsagiya a gaban mace yayin haihuwa, to wannan tana buƙatar hutu mai tsawo domin warkewa kafin ta koma kwanciya, ba ma iya mako 6 kaɗai ba. Ya danganta, in ji ƙwararriyar likitar. Likitar ta yi gargaɗi da cewar ci gaba da saduwa ƙasa ga mako 6 bayan haihuwa, musamman ga macen da aka yi wa aiki yayin haihuwa, kan iya janyo kamuwa da cutar yoyon fitsari. Mahaifiya na buƙatar hutu domin warkewa daga zafi da raɗaɗin haihuwa nan da wani lokaci kafin komawa ci gaba da saduwa da miji. Har ila yau, in ji likitar, ta ƙara da cewa mace na buƙatar ya zama ta dawo da ƙarfin jikinta da kuzarinta daidai kafin ta koma saduwa da mijinta. Mafiya yawan lokuta mukan ce mako 6, amma shawarar mu a kullum ita ce jinkirta koma saduwa har sai kafin matar kuzarinta sun dawo daidai har ma da sha'awarta. Ta ci gaba da cewa wasu matan sukan warke da wuri fiye da wasu, to kuma ba abin da za a iya tilasta ba ne ko a ƙara masa sauri ba, kawai idan sun warke shi kenan, idan kuma da saura to sai a jira har sai sun kammala warkewa. A bayaninta na likita, ta yi nuni da cewar dalilin da ke sa wani lokacin mata kan ji tsoro ko ɗari-ɗari komawa kusantar miji bayan haihuwa har da tunanin abin da suka fuskanta yayin haihuwa, amma zuwa mako 6 bayan haihuwa zai zama ta samu cikakkiyar lafiya da ke buƙata tare da ɗinkewar fata idan ma an fasa ta kafin haihuwa. To sai dai ta yi nuni da cewa akwai bambancin halitta a tsakanin mutane daban-daban, ko ma jima'i kafin lokaci ba tare da damar ta samu cikakkiyar lafiya ba yakan iya jefa matar cikin wani ciwo ko kuma kamuwa da cutar yoyon fitsari ko wata cutar daban, in ji likitar. Idan hakan ta faru, to matar za ta koma zuwa asibiti lokaci bayan lokaci. Hakan na nufin za ta iya daɗewa ba a sallame ta ba lokacin da ya kamata. Likitar ta kammala da cewa amma ba damar matar ta dawo gida ko ta warke tare da samun cikakkiyar lafiya, to za ta iya ci gaba da kusantar mijinta. Wasu masana ma sun yi nuni kan muhimmancin hutun bayan haihuwa na akalla mako 4 zuwa 6 akalla, inda suka yi bayanin yiwuwar kamuwa da cuta bayan haihuwa yayin saduwa a makonni 2 na farko bayan an haihu. Tiyata ne ko akasin haka, to ma haihuwa ta kasance dai akwai buƙatar hutu bayan hutu a gun mace. Domin sauraro, anan muka zo ƙarshe, amma da farko, kamar yadda muka gaya, muna roƙon ku da idan kai farkon shigowa ne ko ke farkon shigowa ne, da ki taimaka ki mana subscribe, kana daga bisani ki danna mana alaman ƙararrawar sanarwa domin sanar da ke sabbin shirye-shiryenmu ko sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.